Ilimi, mai kira ayo ilimi. Yana ta gwangwaje ilimi, shi ya fi so ayo ilimi. Mai tambari siyo ilimi, na karkara siyo ilimi. Sai masana su mai ilimi, mai magana da yawun gwamna amma fa a cikin ilimi. DJ media ilimi, da publicity ilimi. Sanusi Bature Dawakin Tofa mai aiki cikin ilimi. Shi yake da wani mai ilimi, sanyin da ke hana mu gumi. Gwamnati ta mai ilimi, so daga ana ilimi. Wani an lamari ilimin yasa nake yaban ilimin gwamnan Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Bakaniken ilimi angon Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Yanayi ilimi a jihar Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan
Ya shiga ya fita fannin ilimin Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan
Ya duban sana'i kan ilimin Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan
Ya gane mafitar gyaran ilimin Kano.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Da fari dai gyara aka runguma.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Aka yi foundation aka yi sama.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Ya tattaro gogaggun al'umma.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Da shi da su sai aka ɗunguma.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Kan ilimin aiki aka tsunduma.
Bakaniken ilimi gwamnan
Da ya faɗi a yi to sai an gama. Mun gode.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Firamare gwamna ya biye musu.
Bakaniken ilimi gwamnan
Komai suke bukata sai ka ga yayi musu.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Malamai na kirki ya saba musu.
Bakaniken ilimi gwamnan
Ga gine-gine farara ya yi musu.
Bakaniken ilimi gwamnan
Gwamna har yunifom ma ya ɗinka musu.
Bakaniken ilimi gwamnan
Ga abinci ya sa an girka musu.
Bakaniken ilimi gwamnan
Motocin kyauta an ajiye musu.
Bakaniken ilimi gwamnan Kano.
Sakandare ma ba su da
Wata mana, wata ta je mana.
Bakaniken ilimi
Ka bata ta ƙarasa.
Walwala kai ne sila.
Ka bata ta je.
Bakaniken ilimi gwamnan
Wani kayan karatu nan ma ya kula.
Bakaniken ilimi gwamnan
Kora duhu ka zama tofin fitila. Abin zama ya ci wa hakan kula.
Bakaniken ilimi gwamnan
Inda na baya sun yi halin ko in kula.
Bakaniken ilimi gwamnan
Aikin da gwamna ke yi ya an kula.
Bakaniken ilimi gwamnan
Rawar demokuraɗiyya an dangwala. Kai, Abba ne dai gwamna, ko sun ki ko su so haka Allah ya so.
Gwamna. Mu je ba ta mutum.
Maka gwamnan kuma za ka maimaita in ya so. Tun da ka riƙe Allah.
Thank you. Thank you.
Ku gafara, gafara zan fesa ruwan zafi.
Mai kuma dala.
Muna godiya lamari. A za mu gabatar da mawaƙinmu na ƙarshe, wato Mara Biyu mai damma gora madubi zai gabatar da waƙarsa Mara Biyu. DJ, ba mu waƙar Rabiu mai damma gora madubi.
Ƙaramin mu babban mu. Ƙaramin mu babban mu.
Abban dai, abban dai, shi da madugu magana ɗaya ce sai dai ku ci kanku magauta.
Abban dai, abban dai, shi da madugu magana ɗaya ce sai dai ku ci kanku magauta.
Abban dai, abban dai, shi da madugu magana ɗaya ce sai dai ku ci kanku magauta.
Abban dai, shi da madugu magana ɗaya ce sai dai ku ci kanku magauta.
Allah Ubangiji na saka farko mai kashewa mai rayawa.
Abban dai, abban dai,
In magauta sun kulle mana can Allah sai ya buɗewa.
Abban dai, abban dai,
Arzikin ma'aiki muke ci domin ba karewa.
Abban dai, abban dai,
Gwamnati ce Allah ya kafa ta, wani yayi kaɗan ya cire ta.
Abban dai, abban dai, shi da madugu magana ɗaya ce sai dai ku ci kanku magauta.
Magana ce zan barka domin ban dauke da ke.
Abban dai, abban dai,
Darajar ilimi ta dawo, ɗalibai an kai shi ƙasashe.
Abban dai, abban dai,
Gwamnatin yan baba kere, tuni wannan ta je ƙarshe.
Abban dai, abban dai,
Abba Kabir ka ciri tuta domin ka karya magauta.
Abban dai, abban dai, shi da madugu magana ɗaya ce sai dai ku ci kanku magauta.
Kwankwasa ikon Allah masu ado da babbar riga.
Abban dai,
Ga Alhaji Abdulkadir masoyin Abba da Oga. Magauta yau sai da hakuri sai dai leke sai hanga. An yi maganin yan tsurkuta da ta kama an fa kashe ta. Gwamna ya nuna halacci bai yi mutunci irin wancan ba. A ɗabi'u ko halaye namu daban yake in kun duba. Wanda ya yi butulcin ya kare dan ya shuka har ya girba. Haka da suka ta koma kansu idan dai kun ga kwatanta.
Muna godiya mawallafa a wannan waje.
Muna godiya, alhamdulillah, mun gode mawallafa, mun gode. Yanzu za mu kirawo mawaƙan Fulani ɗalibai daga makarantun firamare su fito fili su ma domin su dan ƙayatar da wannan taro cikin minti 2. Su matso. Kafin nan akwai Comrade Baffa Garko, shugaban ƙungiyar malamai ta jihar Kano, wanda zai ba da kyauta ta musamman ga ɗaliban nan da suka ƙayatar da mu ta hanyar tattauna da suka yi wannan fage ta gasar quiz da aka yi.
Wa sallallahu ala nabiyyi. Mai girma gwamna, a madadin mai girma gwamna da kwamishinan ilimi da chairman na State Universal Basic Education Board da sakatarorinmu na ilimi na board ɗinmu da suke wannan guri, na ba wayannan yara da suke yi a ajin kamar Executive Council, na ba su 200,000 naira. Su kuma wayannan yara da suka yi debate a wannan wurin, kowanne na bai 50-50,000 naira.
Alhamdulillah, muna godiya. That has been a gift delivered to the mock executive council members and also the quiz competitors who performed at this event from the chairman, Nigeria Union of Teachers. Fulani dancers should come forward, please. Thank you very much. The leader of the Fulani dancers would say a word, please.
Assalamu alaikum. Inde am Hawwa'u Umar Yahaya diga yeɓre jangirde famarde de Alhaji Yusuf Kabir wonde unguwa uku. Haa dow darnde lutanaɗo amin ardiɗo muggal andal famarde je wuro Kano Alhaji Yusuf Kabir, ardiɗo tiɗɗo adalijo marɗo enɗamjo, Allah ɓesdu sabbugol e risku. Minon fukaraɓe jangirde nder gure e labbaje Kano, min ɗo yetta mo Allah ɓamti daraja mum, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gomnajo Kano, e wallinde maako ka wakkere jangirde men ngam laaruki jangirde yahi yeeso e nder muggal Kano bana ni. Aran ni Injiniya Abba Kabir Yusuf hoosi mallum'en marɓe andal wakkere nokkure jangunki haa moftirde nde ngam jangirde ɓiɓɓe Kano. Ɗiɗaɓre bo, Injiniya Abba Kabir Yusuf hoosi Injiniya Abba Kabir Yusuf sendi koromje jonde mallum'en marɓe andal wakkere nokkure jangunki haa moftirde nde. Tataɓre bo, Injiniya Abba Kabir Yusuf sendi koromje jonde mallum'en e fukaraɓe ngam jangirde yaha yeeso e nder Kano. Nayaɓre ni, Injiniya Abba Kabir Yusuf yerɓi ɓiɓɓe Kano ɓesduki andal e nokkure feere feere ngam ɓe wallita yaruki lesdi Kano e yeeso. Sai joyaɓre, haa nyalomare hande nde, Injiniya Abba Kabir Yusuf mofti mallum'en marɓe andal wakkere nokkure jangunki haa moftirde nde ngam jangirde ɓiɓɓe Kano. A yettama Abba Kananko en jur, a sanama Abba Sari Sare, a jarama Abba jonde daram. Allah barkiɗin gomnati ɗo, Allah a waɗa duuɓi 42. Min yettima mo Allah ɓamti daraja gomnajo men.
Min yetti bawemi Fulako mai wayri men min joni woɗa. Mun gode.
'yan uwa Fulani waɗanda suka yi wannan ƙayatar da mu.
Your Excellency, the Governor of Kano State, the Deputy Governor, Kano State, the Speaker, Kano State House of Assembly, the former Deputy Governor, the representative of the Mayors of Kano and here present, members of the State Executive Council, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum once again.
Your Excellency, the Governor of Kano
As we continue to deliver today's event, being the 13th of January 2025, His Excellency, the Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, is proudly distributing free uniforms to the pupils of primary school from across the 44 local government of Kano State. This program is carried live by Arise News Television, the Channels Television, Abubakar Rimi Television, Freedom Radio, Nasara Radio, Arewa Radio, Freedom Radio, and a host of other local media stations and social media platforms. Ladies and gentlemen, can we all get set as we are going to invite the man of the day, the product of Mr. Education and the Education Champion, the man who already declared a state of emergency, the first of its kind in Kano State, the Teachers Friendly Governor of the Year by the Nigeria Union of Teachers, and the Labor Friendly Governor of the Year by the Nigeria Labour Congress.
He is no one other than the amiable Abba Gida Gida, His Excellency, the Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Your Excellency is going to deliver his address at the moment.
Gwamnan kuma gobe za ka maimaita in ya so, tunda ka riƙe Allah.
Yawwa. Thank you very much. Please be seated. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, who also doubles as the Honorable Commissioner in charge of Education. Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar, Speaker, Kano State House of Assembly, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, and other honorable members here present. Chairman, Kano State Chapter of the NNPP, Honorable Hashim Suleiman Dungurawa, Honorable Commissioners and members of the State Executive Council, especially the host Commissioner of Education, Gwani na Gwanaye Ali Haruna Makoda, Head of Service Alhaji Abdullahi Musa, Special Advisors, Heads of Extra-Ministerial Departments and Agencies, especially the Chairman of Universal Basic Education Board, Alhaji Yusuf Kabir, Local Government Chairman, Your Royal Highness, the Emir of Kano, Khalifa Malam Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi II, ably represented by Madakin Kano Alhaji Yusuf Nabahani. His Highness the Emir of Karaye, represented by Alhaji Ibrahim Muhammad Mahraz, members of the Ulama, educational friends within and across the globe, especially development partners working the education stakeholder cadre, representatives of the unions and civil organizations, civil society organizations, especially the state chairman, NUT, Comrade Baffa Garko, President, National Association of Kano State Students, Comrade Isiaku Alikanwa, State Chairman SBMC, Alhaji Tijani Haladu Baraya. Of course, our children, the pupils from across the 44 local government areas, and the beneficiaries of this laudable program, other invited guests, gentlemen of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me start by expressing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for sparing our lives to unveil yet one of our administration's key programs to improve access to quality education and the welfare of our children. During the 2023 campaigns, we made an unwavering commitment to the Kano State people by pledging in our blueprint that our tenure in office will prioritize education, reverse our poor socio-economic indices, and spur rapid development. Let me say that educating the children is the first step towards building their future and ensuring that they become productive and useful to the society. We all know that our children are the leaders of tomorrow, whom we should invest heavily in for our shared prosperity. Alhamdulillah Rabbil Alameen, today marks another milestone in our administration as I flag up the distribution of free uniforms to hundreds of thousands of primary one pupils in our public schools across the 44 local government areas, across the 484 wards. 789,363 high-quality uniforms have been produced so that each pupil will go home two sets for free. This gesture will insulate parents from financial burdens and encourage our children to attend schools. The objective of this school uniform program is to improve the self-esteem of our pupils in addition to providing a conducive learning environment for their intellectual growth. Upon assuming office in 2023, we met the educational sector in a sorry state, having suffered from near total neglect. Approximately 900,000 out of 10 million out-of-school children in Nigeria, according to statistics, came from Kano State then. At that time, which accounts for a staggering 10% of the national figure. These worrisome statistics were limited to only primary schools, not including many children who had missed junior school education. To worsen the situation, the past administration shut down several girls' boarding schools and neglected basic education in a state of ruin. We have all witnessed how some primary school premises became a den of criminals due to dilapidation. Classrooms were left with leaky roofs, falling ceilings and walls, damaged floors, broken windows, shattered doors, lack of desks and chairs, as well as missing gates, among other horrible neglects. The Kano State education system was then on the verge of collapse, but our timely intervention by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala saved it. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Today we have reversed these ugly trends as part of our covenant with the Kano people. You might recall that I recently declared a state of emergency in the education sector, which led to the construction of 336 new classrooms, renovation of 119 dilapidated classrooms, as well as provision of more than 53,652 three-seater desks and chairs as phase one, which effectively catered to the need of over 160,956 people. We have equally shared 1.3 million books and supported 45,000 girls, each with a 20,000 naira conditional cash transfer. In this year's budget, I am also happy to say that we have earmarked the lion's share for education by allocating 31% of the capital box to this critical area, all in our efforts to match our words with action. The deployment of our multi-front strategies, I am confident that we will soon achieve our goal of one child, one chair, and by the grace of Allah, ensuring universal access to quality basic education for all our children. Let me also say that since assuming office, our administration has provided matching grants for UBEC and SUBEB, clearing the backlog from 2021. And this singular action will accelerate infrastructural development in the state's basic education. We have also reopened all boarding schools closed by the previous administration. This is with a view to improving girl-child education across the state. To improve the teacher-pupil ratio, we have also hired about 10,000 new teachers engaged through the BESDA program. We are collaborating with the Islamic Development Bank to build 4 new bilingual English-Arabic schools. Our policy of the integrated Tsangaya system has also been revived and will see to the completion of several schools across the 44 local governments. We expect these integrated schools to provide thousands of Almajiris access to formal education and reduce the number of children on the streets. I have so much to say, ladies and gentlemen, about our multifaceted programs in the education sector, but I am considerate of your time. Therefore, I want to implore all those who share our vision to transform Kano to join us in this noble cause by supporting basic education. Companies and businesses should collaborate with our administration to corporate social responsibility in order to fast-track achieving our educational goals. I have therefore instructed the 44 local government chairmen to work hand in hand with community reorientation committees, schools-based management committees, Nigerian Union of Teachers, as well as traditional rulers and ulamas to ensure justice, fairness, and efficiency in distributing these uniforms. They should also mobilize the private sector to key into our vision as we start galvanizing support in our quest for free education for all. Before drawing a curtain, I must commend our international development partners and other non-government organizations for supporting the education sector. Let me seize this opportunity to thank the State Executive Council's Committee on the production of these uniforms for their diligence, commitment, and transparency in discharging their responsibilities. I am particularly commending them for achieving a remarkable feat by returning over 100 million naira as savings after all expenditures were accounted for. This indeed is a commendable achievement, highly appreciated by the government and the good people of Kano State. On this note, I must use this very opportunity to also thank the Mock Executive Council members under the Mock His Excellency Yusuf Ahmed Pari and members of his Executive Council for this impressive mock performance, which I believe the first of its kind in the history of the state. I am highly elated with their contributions as well as the contributions of those that debated here, two young girls and one young boy who debated here on the issue of the social media. Let me say here that because of the performance of this mock executive council, by the grace of Allah, we are going to introduce this type of interaction On yearly basis. We'll be inviting young and talented students to discuss issues just like the elected executive governor is chairing the State Executive Council. On this note, let me seize this opportunity to also give a token donation of 200,000 to His Excellency, the Mob Governor Alhaji Yusuf Ahmed Fari, as well as 100,000 naira to each of the members of the State Executive Council. For those that debated, they are also going home with the sum of 100,000 naira each. In the name of Allah, I declare the flag of the distribution of these uniforms to our peoples that came from 44 local government areas of the state. May Allah subhanahu wa ta'ala be our pillar and strength, guiding us to accomplish this warrior's task. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much, Your Excellency. Shall we please appreciate His Excellency for this wonderful speech? It is a speech of hope and, of course, putting us on the path to reality in our pupils and in the primary education. Your Excellency, I would like to have your indulgence to invite the Deputy Governor and the Honorable Commissioner of Education to assist you decorate six of our children, and of which it will be much later when you the verse version in Hausa.
Before then,
Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, musamman manyan baƙi da suke wannan guri da shugabannin makarantu wanda suka zo daga ƙananan hukumomi 44 da 'ya'yan da jikokinmu waɗanda a yau muke biki na ƙaddamar da raba musu kayayyaki na sawa na zuwa makarantu, 'yan jaridu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A taƙaice zan yi magana saboda ƙurewar lokaci da kuma son mu gaggauta wajen raba ma wannan yara wani kayayyaki domin a ɗauke su a mai da su ƙananan hukumominsu. Babu shakka wannan rana ta shiga tarihi, tarihi wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba a wannan rukuni na wannan gwamnati wanda al'umma suka zaɓe mu a 2023 domin mu zo mu aiwatar da ayyukan alkhairi. Yau ranar Litinin 13 ga watan Janairu na 2025, wanda ya daidai da 13 ga watan Rajab 1446 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun taru a wannan guri bisa irin alƙawarurruka da muka yi wa al'ummar jihar Kano, musamman akan harkar ilimi, na cewa za mu inganta harkar ilimi a Kano, za mu tabbatar da cewa mun kyautata wa 'ya'yanmu da jikokinmu, mun sama musu abubuwa na karatu yadda za su ji daɗin yin karatu su samu jarabawa.
Maza da mata, 'yan firamare, sabbin shiga aji ɗaya, in Allah ya yarda za su amfana a wannan rana. Yanda kuke gani, mun jera su ƙananan hukumomi daban-daban, kowace ƙaramar hukuma ga yara nan, ga malamansu, ga inda suka fito. A yau cikin ikon Allah za mu raba musu wannan kayayyaki na sawa domin su ji daɗin zuwa su yi karatu yadda ya kamata. Yau za mu raba wa yara kaya na sawa, rigunan maza da mata 789,363. Waɗannan kayayyaki mun ba da kwangilar su tuni, kuma an ɗauki lokaci an ɗinka su. To da haka muna amfani da wannan dama mu wa iyaye murna, mu wa waɗannan yara murna. Muna kuma so mu yi amfani da wannan dama mu gaya musu cewa kyauta aka ba da wannan kaya, ba na sayarwa ba ne. Haka kuma 'yan kwanaki masu zuwa in Allah yadda za mu yi bikin raba kwamfutoci, wato na'urori masu amfani da ƙwaƙwalwa, yanda yake makarantu musamman na gaba da firamare za su samu dama su iya karatu tare da amfani da wannan na'ura ta kwamfuta. Haka mun raba bencina fiye da 53,000, kuma muna nan muna ci gaba da tabbatar da cewa in Allah ya yarda ana yin su da yawa, kuma za mu ci gaba da raba su. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa 'yan kwamiti na majalisar
Da wannan dama na gode wa 'yan kwamiti na majalisar zartarwa ta jiha saboda irin ƙoƙari da suka yi wajen tabbatar da cewa an bi ƙa'ida, an samo yaduna ingantattu, kuma an samu teloli masu tsoron Allah wajen ɗinka waɗannan kayayyaki na uniform. Babban abin da ya burge ni shine bayan mun ba ma wannan kwamiti kuɗi fiye da naira biliyan 2 domin su je su aiwatar da wannan aiki. Wannan kwamiti sun shiga sun fita, sun tabbatar sun kammala aiki. A ƙarshe abin da ya faru shine wannan kwamiti ya dawo mana da naira miliyan 100 a matsayin extra kuɗi wanda an yi kome an gama. Wannan kwamiti inda yana so ya cinye naira miliyan 100 da babu wanda zai ji labari. Amma saboda tsoron Allah, saboda sun yarda su suna cikin gwamnati mai tsoron Allah, saboda sun yarda al'ummar jihar Kano suke wa aiki, suka tarkata wannan kuɗi suka dawo da shi asusu wanda yana nan a cikin asusu wanda za a ci gaba da ɗinka waɗannan riguna ga yara nan gaba insha Allahu. Ina so a wannan yanayi na gode wa ɗalibanmu wanda suka zo nan, wanda suka yi wannan mock council, wato suka zo a matsayin su ne 'yan majalisar zartarwa ta jihar Kano. Kun dai ga yadda suka zauna, kun ga yadda gwamna ya taho, yana ɗaga hannu, yana gaisuwa ga al'ummar jihar Kano, yana cike da farin ciki, ya zo ya zauna tare da 'yan majalisarsa. Kun ji beautiful, ko kuma na ce wato gabatarwa wadda SSG ta yi na tabbatar da cewa majalisar zartarwa ta saurari dukkan abubuwa na alheri da ake gudanarwa. Haka kuma kun ji yadda kwamishinoni ɗaya bayan ɗaya ya zo ya gabatar ma majalisa ƙudurori da abubuwa Waɗanda gwamna ya sa shi a ma'aikatansu ɗaya bayan ɗaya kuma suka yi abin da ya kamata. Muna gode waɗannan yara namu, kuma wannan yana nuna cewa Kano gaskiya ne da ake cewa tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Waɗannan yaran yara ne wanda suka fito daga makarantun gwamnati, ba wai daga makarantu na 'yan kasuwa ba. Kuma kuna ji suna faɗa da kansu, na fito daga makaranta kaza ta gwamnati. Mazansu da matansu ba wanda bai fito ya faɗi makarantar da ya fito ba. Wannan yana nuna cewa an samu canji a wajen gudanar da harkoki da ingancin ilimi, alhamdulillah, a jihar Kano. Kuma ko yanzu muna murna, muna alfahari, kwangila ta biya kuɗin sabulu. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode waɗanda suka zo nan suka yi muhawara a kan amfani ko rashin amfanin 'yan social media. Ni na tabbata a ƙarshen wannan muhawara waɗanda suke nuna amfanin 'yan wacce ta nuna amfanin 'yan social media ita ta cinye wannan debate da aka yi a wannan rana. Domin 'yan social media da ba don su ba, da ba don shigowarsu ba, da gwamnati tun daga sama har ƙasa ba ta sami yabon da ta samu da ɗaukakar da ta samu na wajen fahimtar da al'umma irin abubuwa, manufofi da ayyuka na alkhairi da gwamnati take ba. So da haka muna gode wa 'yan social media, muna kira gare su su ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. A wannan gaba, saboda jin daɗi da muka yi, na yi alkawari in an tashi wannan gwamna da ya zo za mu ba shi kyauta ta 200,000, haka kwamishinoninsa za mu ba su 100,000, haka kuma su wanda suka zo suka yi muhawara su uku, su ma za mu ba su 100,000 kowanne. Muna gode wa shugaban ƙungiyar malamai na jihar Kano, wanda shi ma ya kasa dauriya sai da ya fito ya ba da wannan kyauta. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama muke buɗe wannan, wato muke ƙaddamar da wannan ba da riguna ga yaranmu waɗanda aka ɗauka a shekarar bana ta karatu, 'yan firamare 1 a faɗin ƙananan hukumomi 44, domin mu ba su wannan tallafi. Muna kira ga manyan mutane, musamman 'yan kasuwa, a taimaka a fito, ba wai gwamnati kaɗai ba, gwamnati ba ta gaza ba, amma muna neman tallafin dukkan 'yan kasuwanni da su fito, da ma dukkan wanda ya kamata su ci gaba da irin wannan na alheri, yadda za a dinga ɗinkawa ana ba wa yaranmu cikin kwanciyar hankali domin inganta harkar ilimi. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you, please. Thank you. Thank you, Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you, Student Union. Would like to appreciate everyone. Thank you. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, mai girma gwamna ya ce a sanar da 'yan Fulanin nan ba a manta da su ba. Kowace ya ba ta 100,000 ita ma. Thank you. Sannan akwai kyauta da Honorable Usman Tasiu, representative na Kiru, kuma shine Algon. Okay, Honorable Usman Tasiu Kiru, member na Kano State House of Assembly, Kiru State Constituency, Kiru Constituency, ya ba wa 'yan Fulanin nan da suka yi rawa naira 50,000 shi ma. Sannan kuma Algon, ku jira kyautar Algon tunda kun samu ta gwamna. Thank you very much. Your Excellency, abu na gaba shine raba kayayyaki. To akwai Kano South from Kiru Model Special Primary School. Akwai yara guda biyu mai girma gwamna zai sa musu kayansu, Abdullahi Ibrahim Sa'id da Amatullah Gali from Kiru Model Primary School, ga sunan su biyu. Sai kuma from Kano Central akwai Hadiza Yusuf da kuma Nuhu Nura daga Kofar Dan Agundi Special Primary School. Sai Kano North akwai Halima Aminu Muhammad da Jawad Najib from Ɗanbatta Model. Waɗannan yara guda shida su ne za a sawa, mai girma gwamna zai ba su kayansu.
The trainers of the Mock Executive Council meeting have been awarded with a sum of 500,000 naira each, courtesy of the People's Governor, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Five of them, each will go with a 500,000 naira from His Excellency the Governor of Kano State.
To, waɗanda suka shirya wannan zama na yara da suka yi kwaikwayon gwamnati, su ma an ba su naira 500,000. Kai ka ji kuɗi. Thank you. 500,000 kowannensu. Ni ban ma san. Thank you. Kuma su biyan ne waɗanda suka koya wa yara wannan mock ɗin. Su biyan ne 500,000 biyar kowannensu. Ni ne nan na cikon biyar ɗin nasu ina jin ma. Thank you, Your Excellency. Thank you. Your Excellency has just decorated the six kids that are presented with free uniform, courtesy His Excellency, the People's Governor, Governor Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. We thank you very much, Your Excellency, for this, and muna godiya kwarai da gaske. Akwai kyaututtuka da za a bayar. An gama da yara su shidan nan, su suka wakilci yara sama da 700,000 na Kano, kuma ga sunan uku, a biyu daga kudu, biyu daga tsakiya, biyu daga arewa. Thank you very much, Your Excellency. Ok, a yaran nan, ai dama mun ɗauke Bunkure, Bunkure ku taho da ƙananan hukumomi guda biyu da Allah da yara guda shida, maza maza maza, His Excellency zai ba da uniform ɗin. Sannan Bunkure, Makoda, ina suke? Bunkure ta taho, Makoda ta ɗau, wani Tsanyawa, duk tare muke, ku taho, Jabama, ku taho, ku taho, ku shiga, ku shiga.
A ɗan yi baya baya, ba can aka yi a taho gaba ɗaya ba. Wakilan Fulanin nan da Allah su zo na wakilan Fulani a kawo kaya, da Allah kawo kayan sawa na yaran.